An gane ko? Allah ya kalli kokenmu. An fahimta ko? Saboda shi tsarin Ubangiji da rami addu'a cikin dare zai iya kawo mana gyara. An gane? Domin Allah ya ce inna la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja sai kun canja. Sai ku fasara ayar da ma'ana wai ku je ku zanga zanga. A'a. Ku zo kowa ya yi wa kansa zanga zangar halayensa marasa kyau. An gane? Su suka kawo mana rashin samun mafita. Kowa ya ji tsoron Allah. Allah ya ce wa mai Allah ya ji Allah mai makarata. Allah ya ce na rantse muku da Allah, ya ji Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya samu mafita. Ita muke da mako? Za a zanga zanga ko? To a koma gun Allah. Sai ce wanzu ku mai kuma zan muku arziki dai na buke tsammani ba in an ji tsoron Allah. Sai kuma shi a gaba mai wa mai tawakkal ala Allah huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah ya san masa. Ba sai kun yi zanga zanga ba. Ba za su iya ba. Kun gano ba za su iya ba. Allah ne zai kawo mafita, ba kowa ba ne sai Allah. Ku ƙari zanga zanga kuma ba samu mafita ba. Kun ba Allah kun tafi gurin su kuna neman su daga mun kafa. Kuma Allah ya ce mana kullama auqatu naran lil harbi adafa Allah. So da yawa ana kunna mana wuta, Allah ya ce ni ta kishe mu. Kuma Allah ya ce ma asabakum min musibatin bai ma kasabat aydikum wa an kasir. Allah ya ce na rantse muku da Allah da yawa da yawa musibu mu muke jawo su. Allah ma daga mana kafa kawai. Zaka in kun fahimci me nake nufi a nan gurin. Kada mu kalli can sama, mu dawo ƙasa, kowa gyara halayensa. Idan kana da mata da 'ya, ka zo ka ba su haƙƙinsu da muka faɗa nan gurin. Ka ciyar da su daga yunwa, ka ba su ilimi.